Iran ta tarwatsa jiragen yaƙin Amurka guda biyar masu zuba wa jirgi mai a ƙasar Saudiya. Jaridar The Wall Street Journal ce ta rawaito haka a ranar Juma'a. Jaridar ta ce harin Iran akan sansanonin soji ya lalata jiragen, sai dai ana gyara wasu daga ciki, sannan babu wanda ya mutu a cikin harin. Ƙasar Sri Lanka za ta mayar da gawarwakin sojojin ruwan Iran 84 da Amurka ta kashe a gabar tekun ƙasar. Wannan na zuwa ne bayan da wata kotu a Colombo ta baiwa gwamnati umarnin miƙa gawarwakin ga ofishin jakadancin Iran da ke ƙasar. Amurka ta tura dakarun soji fiye da 2,000 a babban jirgin sojin ruwa zuwa yankin Gabas ta Tsakiya, sai dai babu tabbacin ko za a yi amfani da su domin kutsa kai ƙasar Iran. A baya dai Amurka ta yi barazanar tura sojojin ƙasa da za su taimaka wajen hamɓarar da gwamnatin Iran. Mutane 17 ne suka mutu, ciki har da ɗalibai mata da malamai da kuma jami'an lafiya, bayan wani harin jirgi mara matuki da dakarun RSF suka kai wata makarantar sakandare da wata cibiyar lafiya a Sudan. Lamarin ya faru ne a ranar Laraba a wani ƙauye mai suna Sukeri, haka kuma mutane 10 sun jikkata. Asabar ɗin nan ne shugaban Amurka Donald Trump ya sanya wani bidiyo da ke nuna yadda ƙasar ta kai hari wasu muhimman cibiyoyin man fetur a Iran. Ya ce Amurka na kai hare-hare guraren jami'an tsaro, amma a yanzu za ta kai hare-hare guraren man fetur biyo bayan rufe mashigin Hormuz da Iran ta yi. Shugabannin ƙasashen Turai sun yi kakkausar suka ga matakin da Amurka ta ɗauka na sassauta takunkumin da ta ƙaƙaba wa Rasha. Suna masu cewa hakan zai ƙara rura wutar yaƙin da Vladimir Putin ke yi a Ukraine. Fadar White House ta ce za ta ba ƙasashe lamunin kwana 30 su saye man ƙasar Rasha da ke fuskantar takunkumin ƙasashen yammaci, a wani yunkuri na samar da sauƙi da kuma wadata ƙasashen da mai. Bayanai sun nuna cewa yanzu Rasha ce babbar mai cin ribar yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi a Iran.